To, Alhaji Bashir Dalhatu, shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar Arewacin Najeriya ta ACF, yau kun jagoranci taron wannan ƙungiya. Ko za ka shaida wa masu sauraronmu makasudin wannan taro?
To, assalamu alaikum. Dalilin da ya sa muka ga ya zama dole a yi wannan taro a wannan lokaci shine saboda wato fiye da kowane lokaci arewa ta shiga wani halin matsatsi na rashin tsaro da kuma sauran abubuwa da suka kawo suka canza mana rayuwarmu ta shiga wani hali na kaka na kayi. Shi yasa aka ce to tunda abin nan ya ci gaba yana ta taɓarɓarewa, gara maza mu zauna mu duba me ya kamata mu yi domin mu kawo in zai yiwu raguwa na wayannan abubuwa marasa daɗi a gare mu. Wannan ku su ne a harkar nan na taɓarɓarewar tsaro da kame mutane da kashe su da ƙone musu gidaje da kuma rashin arziki, wato fatara, da rashin ilimi da rashin aikin yi da kuma rashin ma samun damar yin koda noma ne a arewa. Tun muna samun abubuwan nan kaman za a iya ciyo kansu, to har ya zo kaman abin yana neman fin ƙarfin gwamnati da wakilan tsaro da jama'a. Ai shi ne muka ce maza maza mu zauna domin mu juya ra'ayinmu shugabannin wannan a ɓangare a Najeriya domin mu gabatar da hukuma ra'ayoyinmu da kuma fatanmu cewa lallai a tabbata an kawo ƙarshen wayannan abubuwa da suke jawo mana wayannan irin tashin hankali daban-daban.
To an ruwaito ka kana ba da haƙuri da cewa kamar kun gaza, me kake nufi da haka?
To, shekara da shekaru abubuwan da ya kamata mu a shugabanni a arewacin Najeriya mu yi shi domin kada a kawo kan wannan matsayi su ne ba mu yi ba. Ya kamata a ce yaranmu ba mu zubar da su a kan titi ba karatu ba. Ya kamata a ce mutanenmu mun tarbiyyantar da su yadda suna iya daidaita al'amuransu, wato su kada kowa ya abin da ya san ba zai iya yi ba. Ya kamata a ce mun tarbiyyantar da mutanenmu a kan samun dama ko kuma jin daɗin yi wa kai aiki da amfani, ba dogaro da wani ba, ba dogaro da gwamnati ba. Ya kamata a ce duk shekarun nan da suka wuce mun tabbata mun tsaye da abubuwan da da muka gada na hanyar tsaro. Wato a da in ka shigo gari, mai unguwa ya san kana nan, hakimi ya san kana nan, ka shigo an san sana'arka, an kai ka wurin jama'a masu irin wannan sana'a, ana biye da kai, an rungume ka, ka zama jiki. Amma mun dawo mun bar abin kara zube yadda mutane suke shige da fice a cikinmu, ba a san aikinsu ba, ba a san daga inda suke ba, ba a san niyyarsu da mu ba. Har sun zo gashi ya zama mana wani aiki da yake neman fin ƙarfinmu. To shi yasa muka ce gaskiya kafin ma mu je ko ina sai mun yi wa mutanenmu, mun ba su haƙuri cewa mu kanmu mutane da Allah Ubangiji ya ba mu dama ta hanyar kuma taimakon jama'a muka samu ilimi da ayyukan gwamnati, muka shiga wurare da ya kamata a ce mun juyo mun tabbata abin ba su lalace kamar haka ba, har suka zo suka lalace din. To mu ba jama'a haƙuri cewa mun lura an mana, wato duka da mutanen gwamnatin da na waje da mu da kowa, mun wa jama'ar mu laifi, mu ba su haƙuri kuma su daɗa ba mu ɗan lamuni domin yanzu mun fito insha Allah wayannan abubuwa za mu tunkare su gaba da gaba domin mu kawo sauƙi, in Allah kuma ya taimaka mu kawo ƙarshen su ma gaba ɗaya.
To kamar wani matsayi taron naku ya ɗauka a ƙarshe bayan kammala shi?
To mun duba wayannan abubuwa da na maka bayani, kuma mun duba har yau abubuwan matsayin arewa a tarayyar Najeriya da abin da ake zato cewa arewacin Najeriya su ne suke tsoro ko suke gudu ko ba sa son wato a yi abin da ake kira gyaran tsarin mulkin Najeriya ko kuma gyaran tsatsaga ƙasar nan yadda mutane suke so wai su ga an tafi da ita. Ana ganin 'yan arewa su ne ja baya, su suke tsoro ko ba sa son yin haka. Muka ce to a tabbata muna ba wa mutane notice cewa wannan abin ba gaskiya ba ne. Idan an zo za mu Za mu shiga yin wannan ko da tsarin mulkin ne ko kuma tsarin yadda za a yi abin da suke kira restructuring. Za mu shiga, za mu yi amfani da abin da Ubangiji ya sauwaƙe wa Arewa domin mu samo wa Arewa abin da ya dace ta samu a tsakanin abubuwan rabon da ake yi a Najeriya. Ɗaya kenan. Na biyu, mun kawo zancen wannan rashin tsaro da kuma wato matsatsi da jama'ar mu suke ciki. Muka kira gwamnati lallai ta ɗauki mataki kwakwara kuma a gurguje domin a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Mun yi zancen wato duka wato kaman cin rashawa da hanci, muka nuna a cikin gwamnati da wajen gwamnati ya yi katutu a cikin jama'a. Shi ma muka jawo hankali lallai, kuma muka yi alkawari lallai gwamnati ta fito yanzu a sake sabon tsarin yaƙar wannan abu da yake daɗa jan al'ummar mu baya, da dai sauran abubuwan da muke ganin arewacin arewa ya ɓangaren arewa na Najeriya ya kamata a ce sun samu, ba tare da wai mun ce a hana wani a bamu ba, amma abin da ya zama namu ne, hakkinmu ne, daga yau dole za mu tsaya mu tabbata cewa an tabbatar mana da shi.
To, shugaban ACF Alhaji Bashir, ko kuna da labarin cewa 'yan kudu da suka yi la'akari da yadda taɓarɓarewa ko kuma yankin arewa ya taɓarɓare har sun fara tunƙaho da cewa ko in ta kama ma a raba Najeriya yanzu a shirye suke, domin arewa bai kawo komai banda ɓata wa Najeriya suna?
Muna duk da wannan, mun samu mun san abin da suke faɗa, saboda a cikin shekarun nan duk da suka taho muna hulɗa da su, ana taron gyaran tsarin mulki da mu da su, mun san ra'ayinsu, mun san abin da suke nufi da arewa. Duk manufarsu ba wasu abin manufar kirki ba ne. Mun san wannan, shine muke ce musu yanzu mun sa su akan notice, wato muna gaya musu cewa duk abin da suke so ƙasar nan ta zama, to arewa ita ma a shirye take ƙasar ta zama yadda mu muke ganin ya kamata. A kome a kawo a baza a kan tebur. Akwai abin da suke nema, akwai abin da muke nema, amma ba ma tsoron a yi haka ɗin. Kuma muna gaya gwamnati cewa a shirye muke yi, kuma muna nan za mu amfani da abin da Ubangiji ya huwa cewa arewa. Kuma da ne ake yi cewa kamar mu muke ba, mantuwa ce cewa mu ƙasar mu ta arewa da arzikinta aka kafa wannan ƙasar Najeriya, da arzikinta aka haƙo wannan man fetur, da arzikin arewa aka samu yadda aka yi yaƙin basasa har aka ci nasara, da arzikin arewa aka kafa manya-manyan masana'antun mai da na gas da na inda jiragen ruwa suke tsayawa a kudu. Duk da arzikinmu ne. Saboda yanzu su sun ɗan samu ɗan ƙarfi, wayannan suna nan, mu kuma namu da laifinmu da na wato wanda ba laifinmu ba ya sa mun samu cikas da ci baya, shine aka juya mana baya. Muna tunasar da su cewa ba za mu bari su manta da abin da arewa ta gabatar ba domin Najeriya ta kawo inda take a yau.
A ƙarshe, me za ka ce wa su kuma 'yan arewa da suke sauraron ka a wannan lokaci?
To, 'yan arewa, yanzu mun ga abin da yake faruwa da mu. Mun ga cewa ba mu da yanzu uwa a murhu. Ta zama hanyoyin da muke da su wayanda na lalaci ne da rashin lissafi da rashin kula da na rashin taimakawa junanmu. Yanzu mu sawo mu sake lissafi domin mu tabbata mun gudu tare mun tsira tare. Wannan Najeriya da ake ciki kamar an zuba warwaso ne. Mu muna da kamala da kima da kawaici. Shi yasa abubuwan da in an zo yin warwasan mukan tsaya a gefe. To dole a canza saboda 'ya'yanmu su samu fili da sarari da za su iya walawa a Najeriya, su kawo abubuwan ci gaba a arewa da Najeriya gaba ɗaya.
Alhaji Bashir Dalhatu, shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar ACF.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta raman ya tsokani mayi na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan. IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye Shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.